Daga cikin bidiyo da muke akan cyber security awareness, yau mun zo da bidiyo na uku, wato chatting da ɗan baiwa, ko in ce gama gari, ko in ce mutane suke yi da kana cikin chatting a cikin Facebook ko Twitter ko wani social media handle. Za ka ga kuna chatting da bature, ko shi ya ma magana ko kai ka fara, yawanci sun fara yi wa mutum magana. Bayan kun kwana 2 ko wani a ranar ma za su fara nuna maka cewa su suna taimakon al'umma, ko kuma ka dinga gani ana posting hotuna a wajen shaƙatawa da wajen cin abinci, ka dinga gani suna mu'amala da kuɗi a cikin hotuna. Wannan zai sa ka ji cewa eh, suna da kuɗi. Bayan kwana 2 za su tambaye ka cewa wai da me kake yin chatting ne, sai ka gaya musu cewa ai ga da irin kalar wayar da kake yi. Wannan zai ba su dama su ce za su taimaka ma, ai kamar chatting da system ko kuma da waya ƙirar iPhone ko Samsung ya fi daɗi, za su tura masu. Bacin kun gama wannan da su, za su turo ma wani receipt na cewa ga shi nan kayanka an turo su Najeriya. Za su tura ma hoto a ce ma ai kayanka sun isa Lagos a nan Najeriya kenan. Za ka kira wata number da za su tura ma cewa wai ai wannan shine yake musu delivery a Najeriya. Wannan zai sa ka kira wannan number ko wannan number ta kira ka a matsayin mai delivery. Shi kuma zai ce ai ba zai kawo kayan nan ba tunda saƙo ne daga ƙasar waje, kuɗi ne da waya ko da system, sai ka tura mai 30,000 ko 20,000. Kai kana ganin ga wata iPhone system har da wasu 'yan daloli, sai ka ji cewa ba komai bane, bari ka tura. Akwai misalai ire-iren su, wannan kuma ta taɓa faruwa da kai ko da wani abokinka.